Ka tsare mana zuri'a haula da haulihi, ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Allah ka canza mana ƙaddaran mu da mai kyau da mara kyau zuwa ga mai kyau. Ƙalubale ko mutanen mu 'yan Najeriya da kuke zagin mu, kuna cewa ai 'yan iska ne mu, ai karuwai ne mu, ai menene, to sai gashi yau ba a cikin mu ba ne aka samu wacce ta yi wannan abin. A cikin 'yan Najeriya ne, ita ma tsautsayi ne da wata karin magana na Hausa da suke cewa in Allah ya yanka maka kaza wahala sai ka fige. Yau da a cikin mu ne da mun shiga uku mun lalace. Mu 'yan uwanku ba ku ban mu ba, wa'inda ba addinin mu ɗaya ba ma ba ku bar su ba. In dai mutum ya fito ya TikTok ko ya wani abu, ai mu shegu ne ba kama ni ma. Manyan ku da yaran ku tsine mun kuke, wata ma bata taba gani ba, in zaki tsare ta bata sanni ba. Wannan bala'i har ina? Ai kun haihu, in baka haihu ba kana da yan uwa. Kuma bari ku jin gaya muku, duk mai nuna tsiraici, tsiraicin mace, manzon Allah ya ce ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Tsiraicin mace ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Ka tozarta mumini gwara ka je ka yi yaƙi a ɗakin Ka'aba. Wallahi idan ka tura tsiraicin wani, wallahi Allah ba zai taɓa barin ka ba, ko ba jima ko ba daɗe. Amma sanda abin nan ya faru da ni, ni gashi keta min haddi aka yi, aka je aka ɗauke ni aka buge ni, kuma masu laifi sun ansa eh sun yi. Ka dinga ikirari za ka taimake ni in baka bidiyo, na ce ni ba zan baka ba. Amma ba abin da ya faru sai ka je ka ɗauko Sodili ka haɗa ta, kuma a arewa TikTok ba wanda bai sani ba. Duk wannan mashakilin da bala'i Sodili ta haddasa shi, ita ce haddasa na bala'i masiba. Ita ta fara kawo faɗa TikTok, amma ba a tsine mata yadda ake tsine min, kamar ni kaɗai ce ya a TikTok. Ita ta fara ɗaukan hotaccen yana haffan ina yadda ta saka shi a cikin TikTok, gashi can a YouTube har yanzu yana nan, ɗan daƙiƙiya ya saka. Amma ba a tsine mata, ba a ganin laifinta sai ni. Amma ita kai gayyato kana ci ai na ce an mun kalawo madiri ish madiri ish, kana zagin mu mu yan biza. To alhamdulillahi da muka zo a biza ba wayan mu ba ne, ba dabaran mu ba, gwamnatin mu ta san da mun zo, gwamnatin garin nan ma ta san. Asali ma Larabawan suka kawo mu, ba wai wani ya kawo wani, wani ya kawo wani ba, duk da dai ba haram ba ne. Ai mu ma yan uwanku ne, yan Najeriya ba sa bambanta, dukkan mu yan zaman garin nan ne, amma ku yi ta tsine mana kuna zagin mu. To gashi nan, Allah dai ya sa mu dace. Dan Allah ku daina tura wannan bala'in, ku goge shi dan darajar ma'aiki, ku bari. Kar ku manta fa, kuma fa iyaye mata ne, kuma fa mata ne fa.